الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 3 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na shida a cikin Ramadan, majalisi na 123 a cikin Suratu Ali Imran, majalisi na 350 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon, ko kuma muna cikin aya ta 154, faɗin Allah ta'ala: thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan, sannan daga bayan abin da ya faru sai Allah ya saukar muku da natsuwa bayan bakin ciki da kuka shiga a ciki. Summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, sannan sai Allah ya saukar muku daga bayan bakin ciki da takaici da kuka shiga, dangin bakin ciki da takaici masu yawa, sai ya saukar muku da amanatan, natsuwa, nu'asan, wanda shine angaje, gyangyaɗi, yakhsha ta'ifatan minkum, wanda yake lulluɓe wata tawaga daga cikinku, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, ita kuma wata tawagar rayukansu ne kadai suka shigaltar da su. Yazunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna yin zato game da Allah, zato wanda ba na gaskiya ba. Zannal jahiliya, zato irin na jahiliya, zato irin na jahiliya. Yaquluna, suna cewa hal lana min al'amri min shay, shin muna da wani abu ne a cikin al'amarin yaƙin nan? Muna da ta cewa ne ma a cikin al'amarin? Ba mu da ta cewa, ko mun ba da shawara ba a karɓar shawarar mu, ba a shawara da mu. Mun ba da shawaran cewa kar a fito yaƙin nan, kar a fito yaƙin nan, amma ba a bi shawarar mu ba. Hal lana min al'amri min shay qul inna al'amra kulluhu lillah, cika ce musu al'amari gaba ɗayansa na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin rayukansu abin da ba sa bayyana maka shi. Yaquluna, abin da suke ɓoyewa ɗin cewa suke yi, law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, inda a ce muna da wani abu a cikin al'amarin to da ba a kashe mu a nan ba.
Inda muna da ta cewa, inda ana ɗaukan shawaranmu, to da an bi shawaranmu ta yadda ba za a fito yaƙin ba, balantana a kashe mu a nan. Ƙul, ka ce da su, law kuntum fi buyutikum, da a ce kun kasance a cikin gidajenku, da a ce kun kasance a cikin gidajenku, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu, to da wa'innan da aka rubuta musu kisa da sun fito, sun bayyana, sun fito daga cikin gidajen nasu, ila madaji'ihim, zuwa ga gurin kwanciyarsu inda za a kashe su. A daidai wannan gabar muka tsaya a karatunmu da ya gabata. Dan da ya ce law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaykumul qatlu, labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu, da waɗanda aka rubuta musu cewa za a kashe su, wanda aka rubuta a allon ƙaddararsu, a littafin ƙaddararsu cewa za a kashe su, to da sun fito daga gidajen nasu zuwa ga gurin da za a kashe su. Sai ya zanto wannan kitaba ce ƙadariya ba shar'iyya ba. Kitaba ce wato ƙadariya, ba kitaba shar'iyya ba. Ita ce wato ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, wa laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Haƙiƙa mun rubuta a cikin zabura min ba'di zikri, min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun, daga bayan azzikir, daga bayan ambato cewa annal arda, ita ƙasan nan, azzikir wato ana nufin lauhul mahfuz, bayan an rubuta a lauhul mahfuz, to Allah ya rubuta a attaura, abin nan a zabura, cewa annal arda, ƙasa wannan, yarisuha ibadiyas salihun, wanda za su gade ta su ne bayina nagari. To kaga a nan da ya ce wal qad katabna, ana nufin kitaba qadariyya. Allah ya rubuta a cikin azzikir wanda shine lauhul mahfuz, haka kuma ya rubuta a cikin zabura cewa ƙasa wanda za su gade ta su ne bayan Allah nagari. Suratul anbiya aya ta 105. To kaga ita ma wannan kitaba ce qadariyya. Amma faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu zuwa ƙarshe a Bakara aya ta 183, wannan micece? Kitaba ce shar'iyya, rubutawa ce shar'antacciya. Kataba kenan bi ma'ana farada, farada alaikumus siyama, Allah ya farlanta azumi akan ku. To nan da Allah ya ce labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu, da wa'annan da aka rubuta musu kisa za a kashe su, wannan kitaba ce kadariya wanda aka kaddara za su mutu, to da sun fito daga gidajensu ila madaji'ihim, sun tafi zuwa gurin kwanciyarsu, ai makanin ittija, da sun je gurin da za su faɗi a kashe su. Domin shi mamaci yana shingida ne a cikin kabarinsa, idan ya mutu akan kwantar da shi a cikin kabarinsa. To sai dai wannan ittija ne ila amad, wata kwanciya ce zuwa wani ɗan tazarar lokaci, ba kwanciya ba ce ta dindindin, kwanciya ce har ya zuwa lokacin da za a yi tashin kiyama. Domin al-ittija fil qubur laysa huwa akhiru shay, kwanciya a cikin kaburburra ba shine ƙarshen al'amurra ba, akwai abin da zai biyo baya, za a tashi daga cikin kabarin. Shi yasa a lokacin da wani balaraben ƙauye ya ji wani yana karanta alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, da ya ji yana karanta wannan, gurace gurace sun shagaltar da ku, gurin tara dukiya da sauransu, dukiya da 'ya'ya, hatta zurtumul maqabir, ba ku farga ba har sai da kuka ziyarci makabarta. Balaraben ƙauyen sai ce wallahi mazza'iru bi muqim, kina rantse duk wanda ya kai ziyara ba mai zama ba ne, duk wanda ya kai ziyara a guri to ba zama ya je yi ba. Kenan makabarta ina mai muka je yi? Ziyara. Wanda ko ya je ziyara ya mutu, ziyara ya je yi makabarta. Don haka kenan ba zai wanzu a gurin ba, dole zai tashi. Da wannan yayi imani cewa za a tashi bayan mutuwa, don da har aka ce ziyara, to kenan makabarta ziyara muka je yi, ziyara muka je yi, za mu tashi mu koma gidanmu na asali wanda shine aljanna, Allah ya sa muna ciki, ko kuma wuta, Allah ya kare mu. To wannan da wato tashi daga wannan, ko kuma in ce dawowa daga wannan ziyarar, shine tashin alkiyama. Allah ya ce kullu kuntum fi buyutikum, to kace da su da a ce kun kasance a gidajenku, la baraza allazina kutiba alaihimul qatlu, da wa'annan da aka wajabta mutuwa a kansu, aka kaddara mutuwa a kansu, to da sun fito daga gidajen, sun fito ila madaji'ihim, zuwa ga gurin kwanciyarsu, ai mahalli tijaihim, da sun koma zuwa ga muhallin kwanciyarsu inda za a binne su a gurin.
A nan muna fahimtar cewa akwai wata ishara da muke fahimto ta daga wannan gaba, cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada ana binne su ne a gurin da suka yi shahada, saboda faɗin Allah ta'ala labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da sun fito ila madaji'ihim ai ila amakin qatlihim, zuwa ga gureren da za a kashe su, wanda kuma a nan za a yi musu kabari. To wannan koda wani zai ce a'a wannan ba zai fa'idantar da mu wannan ba, to mun samu wannan fa'idar daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya mutuwar shahada a inda ya mutu a nan ake binne shi. Ko da ba mu ɗauki wannan a matsayin hujja ba, to hadisin manzon Allah ya ishe mu hujja, saboda akwai mutanen da suka ɗauki gawawwakin mutanensu da aka kashe su a yaƙin Uhud har sun tafi za su binne su a Madina, za su je su binne su a garin Madina. Manzo Allah ya umarni cewa su dawo da su gureren da aka kashe su, kowanne inda aka kashe shi a nan aka yi masa makabarta, ci a dawo da su gurin a binne su. Da aka dawo da su nan kuma aka binne su a wannan guri a Uhud inda aka kashe su, wanda hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi da lamba ta 13893, An-Nasa'i, Ibn Majah duka sun fitar da shi, hadisi ne wanda yake tabbatacce. To wannan shi yake tabbatar mana da cewa wanda ya mutuwar shahada to akan binne shi a gurin da ya mutu. To kuma wanda ma bai yi mutuwar shahada ba, idan ya mutu a gari to ba a san ɗauke shi kuma a kai shi wani gari. Za ka ga a ƙauye ana yin wannan, idan mutanen ƙauye suka kai mamaci birni jinya, idan ya mutu a can sai a ɗauko hayan mota da tsada, a ɗauko gawar zuwa ƙauye, can za a je a binne shi. Suna ganin wannan shine gata. Idan suka dawo aka ce ai an binne shi a can birni, sai ka ga mutane kamar sun ji abin bai musu daɗi ba. Wanda kuma ɗauko gawar daga wani waje a kai ta wani waje, in dai can garin musulmi ne, a ɗauko ta a kawo ta kuma wani gurin, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Wasu sun karhanta, wasu kuma sun haramta, wanda magana mafi ƙarfi haramun ne, kamar da Albani ya tabbatar a cikin littafinsa Ahkamul Jana'iz. Allah ta'ala ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, domin kuma Allah ya jarabci abin da yake cikin kirazanku. Wannan wawun din harfu atfin ce, lamun ɗin nan lamun ta'lil ce, shi yasa yake wajaba a yi mata kasra, baya halatta a daure ta, baya halatta ka ce wal yabtali Allahu, baya halatta ka ce wal yabtali Allahu ka daure ta. Abin da yake wajibi game da lamun ta'lil shine a yi mata kasra. Lamun ta'lil maksura ce fi kulli hal, a halin duk halin da ta zo to ana mata kasra. Sabanin lamul amri, ita lamul amri ana ɗaure ta a yi mata sukuni idan ta biyo bayan ɗaya daga cikin haruffa na adafi, wawun da fa'un da thumma. Lamul amri in ta biyo bayan wawun ko fa'un ko thumma, haruffa na adafi, to nan akan ɗaure ta ne, kamar faɗin Allah ta'ala thumma liyaqdu thafatahum, abin nan tafathahum, kamar thumma liyaqdu, kaga zaka ɗaure thumma, zaka ɗaure lamun ɗin. Haka wal yufu, wal yufu shi ma zaka ɗaure saboda ta biyo bayan wawun, wal yufu nuzurahum. Haka da faɗin Allah qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika fal yafrahu, ta biyo bayan fa'un zaka ɗaure fal yafrahu. Amma lamu ta'lil ita maksura ce da'iman, ko da ta biyo bayan wawun ko kuma ta biyo bayan au, abin nan ta biyo bayan summa ko ta biyo bayan fa'un. Shi yasa nan kaga ta biyo bayan wawun, amma tare da haka sai aka yi mata kasra, aka ce wali yabtali Allah, kuma domin Allah ya jarabci ma fi sudurikum. Zaka wawun din wawun ataf ce, sai dai tambaya meye ma'atufkinta, an yi daga ina meye ma'atufkin wannan, ita atafi ne, to meye ma'atuf? To malamai suka ce ma'atuf din za mu kaddara shi, muqaddar ne, kaddara shi za a yi, za mu kaddara shi da fa'ala ma fa'ala li yatabayyana lakum ma hasala bi sababi isyanikum wa liyabtaliya. Allah ya aikata abin da ya aikata game da ku domin ya bayyana muku abin da ya faru, abin nan, domin ya bayyana muku abin da ya faru ta dalilin sabawarku, domin ya fito muku, ya bayyana muku, ya nuna muku abin da ya faru na bala'i ta dalilin sabawarku. Wal yabtaliya, to sai a yi adafin wannan akan wannan jumla mahzufa, kuma domin ya jarabci ma fi sudurikum. Kenan al-muqaddar a nan illa da ma'lul duka, da illar da ma'lul duka za mu kaddara su, domin ya inganta mu yi adafin illa ta biyu akan illa ta farko da muka shafe ta da ita da ma'lul ɗinta. Illar ita ce al-isyan, saban da suka yi shine illa.
Ma'alul ɗin kuma shine abin da ya faru ta dalilin saɓon. To sai mun kaddara wannan. Fa'ala ma fa'ala liyatabayyana lakum ma hasala bisababi isyanikum wal yabtaliya ma fi sudurikum. Faɗin Allah da ya ce wal yabtaliya ma fi sudurikum, yabtaliya a nan bi ma'ana yaktabira wa yamtahina, ma'anansa shine domin ya gwada, ya jarraba, domin a jarraba abin da yake cikin kirazanku. Ma fi sudurikum shine alqulub, abin da yake cikin kirazanku su ne mai zukata. Da ya ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ba zukata ba ne suke, ba idanuwa ba ne suke makancewa, sai dai wato zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Wannan ya nuna abin da yake cikin ƙirji, abin da yake cikin kiraza su ne zukata. To nan da ya ce wal yabtali ma fi sudurikum, za mu fahimci wato domin ya jarabci abin da yake cikin kirazanku wanda shine mai zukata. Sannan ya ce wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma domin ya tsabtace abin da yake cikin zukatan naku. Wal yumahhisa shi ma ma'tuf ne akan yabtaliya. At-tamhis ma'anansa at-takhlis, shine tsabtace abu. Ce mahasahu ay khallasahu, shine ya tsabtace shi. To domin Allah ya tsabtace abin da yake cikin zukatanku, ay yukhallisu ma fi qulubikum, domin ya tsabtace abin da yake cikin zukatanku daga dukkan abin da yake kasancewa a cikin zuciya na datti, na irin abin da aka faɗa a baya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Iradatu dunya kaga wannan datti ne a cikin zuciya, to domin a tsabtace wannan dattin shi yasa aka jarabce su da abin da aka jarabce su. Yana ɗaya daga cikin dalili don a tsabtace wannan dattin na iradatu duniya, nufin duniya da mai da hankali akan duniya datti ne. To da a tsabtace wannan dattin daga zakatansu. Da kuma fushi da kaddara, ana iya samun wanda abin da ya faru ya fusata shi, shi ma kaga wannan kazanta ne. To a tsabtace ire-iren waɗannan abubuwa da dukkan abubuwan da suke lalata zuciya. Faɗin Allah da ya ce ma fi qulubikum, wanda zai iya cewa kun ce abin da yake cikin kiraza su ne zukata, kuma kun ce kuma domin a tsabtace abin da yake cikin zukata. To ya za mu fahimci wannan? Malamai suka ce shi ibtila'in ya bambanta da tamhisi. Ibtila daban, tamhis daban. Kun gane wannan? Shi ibtila ana yin sa ne akan zuciya, shi kuma tamhis ana yin sa ne akan abin da yake cikin zuciyar. Kenan shi ibtila'in jarrabawar ana yin ta ne akan ita kan kanta zuciya dan a gwada zuciyar. Shi kuma tamhis tsabtacewa ne, shi kuma wannan yana faruwa ne akan abin da yake cikin zuciyar na datti dan a tsabtace abin da yake ciki. Shi yasa ta'abirin ya bambanta, aka ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, da Allah ya jarabci abin da yake cikin kirazanku wanda su ne zakata. Sai ya ce kuma wal yumahhisa ma fi qulubikum, ba ce wal yumahhisa ma fi sudurikum ba, sai aka ce wal yumahhisa ma fi qulubikum, domin ya tsabtace abin da yake cikin zakatanku. Da haka Allah bai ce sudurikum ba, sai aka ambaci zakata, domin abin da yake cikin zuciyar ne ake son a tsabtace na datti da zai cutar da ku a addininku. Domin kyamatar abin da ya faru, kyamatar abin da ya faru, ka ji ka fusata da wannan ko ka kyamaci wannan, ko kuma mutum ya nufaci abin da bai dace a nuface shi ba, kamar abubuwa na bukatun duniya, a ina yake kasancewa? Yana kasancewa ne a cikin zuciya. Zuciya ita take kyamatar wani abu da ya faru, wanda ba lallai ya zama ta san hikimar faruwarsa ba, amma sai zama zuciyar ta kyamaci abu, ko kuma ta nufaci wani abu da bai dace a nuface shi ba, shi ne duniya da kyale-kyalenta. To shi za sai zama tamhis din ya faru akan zukata, ibtila din ya tamhis din ya faru akan abin da yake cikin zukata, shi kuma ibtila din kuma ya faru akan su zukatan kansu. Kenan al-ibtila'u lil qalbi nafsihi, shi ibtila yana faruwa ne ga zuciyar kanta da kanta, domin Allah ya jarabci abin da yake cikin kirazan ku wanda su ne zukata. Shi kuma tamhis yana faruwa ne akan abin da yake cikin zukatan, dattin da yake cikin zukatan. Ina fata an fahimta. To a nan sai mu fahimci tabbatuwar hikimar Ubangiji a cikin ayyukansa. Allah yana yin komai ne tare da hikima. Ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, domin Allah ya jarraba abin da yake cikin zukata. Wannan ita ce hikima, hikimar da ta sa abin da ya faru ya faru. Nusus waɗanda suke tabbatar da hikimar Ubangiji suna nan da yawa, ba za mu iya lissafa su ba, balantana mu ƙididdige su. Hatta al'umurul kauniyya, abubuwa da suke faruwa na ƙaddara, waɗanda ba za mu iya ƙididdige yawansu ba, dukkaninsu suna fa'idantar da hikimar Ubangiji ne, suna nuni zuwa ga hikimar. Duk wani abu da kaga Allah ya yi shi, To ya yi shi ne domin wata hikima. Sannan muna fahimtar cewa al'amurra suna tafiya su kawo, suna kai su kawo ne akan zuciya, zuciyar da take cikin kiraza, da ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Mun bayyana a baya cewa hukunce-hukuncen duniya su ana gudanar da su ne akan zahiri, amma hukunce-hukuncen lahira su ana gudanar da su ne akan baɗini. Dalilin wannan faɗin Allah ta'ala: afala ya'lamu idza bu'sira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur. Afala ya'lamu, shin bai sani ba cewa idza bu'sira ma fil qubur, idan an tashi abu wato abin da yake cikin kaburbura, wa hussila ma fis sudur, aka wato samar da, aka bayyanar da abin da yake cikin zakata. Kenan wani abu ne da yake ɓoye za a bayyana shi a ranar gobe kiyama. Da faɗin Allah ta'ala: innahu ala raj'ihi laqadir yawma tubala sarair. Yawma tubala sarair, akan dawo da shi, akan Allah ya dawo da shi domin a yi masa hisabi ranar gobe kiyama. Allah mai ikon yin hakan ne. Yawma tubala sarair, a ranar da ake fito da asirai, ake tona asirai da suke cikin zakata. Ashe shi alkiyama hukunce-hukuncenta yana gudana ne akan abubuwa da suka faru a sirrance, amma hukunce-hukuncen duniya su suna gudana ne akan abubuwa da suka faru na zahiri. Shi yasa manzon Allah baya kashe munafikai, tare da cewa ya san cewa wa'annan munafikai ne, Allah ya sanar da shi, amma kuma baya kashe su. Da suka tambaye shi, me yasa ba za ka ba mu izini mu kashe wane ba? Sai ce a'a, la yatahaddasu nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Kada mutane su zo su yi ta ba da labari cewa Muhammadu, annabi Muhammad yana kashe sahabbansa. Hadisi yana Bukhari, kitabu tafsir wal kitabu tafsir alquran, babu qawlihi sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, da lamba ta 4950. Muslim, kitabul birri was sila wal adab, babu nasr al akhi zaliman aw mazluma, hadisi bi lamba 2584. Annabi ya ce kar mutane su riƙa ba da labari cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kashe sahabbansa. Wannan shine hikimar, saboda su mutane zahiri suke kallo. To su wa'annan munafikan tunda a zahiri sun fito sun bayyana musulunci, to za a mu'amalce su da zahirin su ne. Domin inda ana komawa zuwa ga baɗini a cikin hukunce-hukuncen duniya, to da al'amuran duniya duka gaba ɗaya rikicewa za su yi. Domin kowane mutum zai iya samun wani da yake jin haushinsa sai ya kashe shi, ko ya ladabtar da shi, ko ya masa ta'aziri, ya ce ai na gani a cikin zuciyarsa akwai kafirci, ko akwai munafurci, ko akwai kaza a zuciyarsa, na gani, shi yasa na kashe shi. To kaga abubuwa duka za su rikice, wanda zai haifar da sharri mai tarin yawa wanda al'umma ba za su iya rayuwa da shi ba. To amma Allah cikin hikimarsa da rahamarsa sai ya mayar da hukunce-hukuncen duniya su gudana akan zahiri, sai abin ya bayyana a zahiri ake yin hukunci. Sannan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wataala yana jarabtar bawansa da abin da zai tsabtace masa zuciya, da abin da zai tsabtace masa zuciya, ya jarabci zuciyarsa, ya tsabtace masa dattin da yake cikin zuciyar. Shi yasa ya ce wal yumahhisa ma fi qulubihim, domin kuma ya tsabtace abin da yake cikin zukatansu. At-tamhis shine wato at-tanqiya, shine wato tsabtacewa, tsabta da tsabtacewa. To Allah yana jarabtar bawa da wani abu na ibtila'i, wani abu marar daɗi, domin a wanke masa zuciya, a tsabtace masa dattin da yake cikin zuciyarsa. Allah ya ce wal yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Shi kuma Allah masani ne game da ma'abuciyar kiraza, wato zuciya da take cikin zakata. Jumla a nan istinafiya ce, ta zo da idan ta yi bayanin kewayewar ilimin Allah game da zakata. Jumlar ta zo li bayani ihatati ilmi Allah bima fil qalb, bima fil qulub, dan ta bayyana mana kewayewar ilimin Allah game da abin da yake cikin zakata. Allah ya san abin da yake cikin zuciyar kowa. To walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Allah ce hakika mun halicci dan adam kuma mun san abin da ransa yake masa waswasi da shi. To wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma mu mun fi kusanci da shi fiye da jijiyar da take kai wa zuciyarsa jini. Idh yatalaqqa al-mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, a yayin da wato wannan yatalaqqa al-mutalaqiyan, wato mala'ikun nan guda biyu, wato anil yamini wa anil shimali qa'id, lokacin da yake samun mala'iku guda biyu waɗanda suke zuwa suna haɗuwa da kowane ɗan adam. Kowane ɗan adam akwai mala'iku guda biyu da suke tare da shi.
Waɗanda suke sanin abin da yake aikatawa, in na alkhairi ne na dama ya rubuta, in na sharri ne na hagu ya rubuta. Anil yamini wa anil shimali qa'id, wani wato a damansa, wani a hagunsa, qa'id a zazzaune. Wannan a ciki Allah yana son ya nuna mana kusancinsa game da bayansa. Wannan kuma kusanci ne na ilimi, ba kusanci na zati ba, kamar yadda wato alhululiyya, sufaye da sauransu suke cewa Allah yana ko ina, haka suna ɗaukar wannan a matsayin wani kusanci ne na zati. Amma abin da Ahlus sunna suka tafi akai, wannan kusanci ne na ilimi, ba wai kusanci ba ne da zatinsa ne yake kusa da halittunsa. To fa'idar rufe ayar da wa'annan sunaye guda biyu, fa'idar rufe ayar da wannan wallahu alimun bi zati sudur, fa'idar a rufe ayar da wannan suna na da sifa da take nuna ilimin Allah, a yayin da Allah ya bayyana ƙuduransa ya kuma ƙaddara abin da ya ƙaddara saboda waɗannan hikimomin guda biyu, a yayin da Allah ya sanya abin da ya faru ya faru saboda waɗannan hikimomin guda biyu da ya bayyana, al-ibtila wa tamhis, saboda a jarrabi zukata a kuma tsaftace abin da yake cikin su. To sai Allah ya bayyana bayan wannan sai Allah ya bayyana cewa kuma abin da yake cikin zuciyar Allah zai bayyana, abin da yake cikin zuciyar Allah za san shi, shi Allah masani ne game da abin da yake cikin zuciyar. Bayan wannan ibtila din, bayan wannan tamhis din, to Allah zai san abin da yake cikin zukata, sanin abu bayan faruwarsa. Mun sha gaya muku cewa akwai ilimin Allah na sanin abu kafin ya faru, da kuma ilimin Allah na sanin abu bayan faruwarsa, wanda shine ake rattaba wato hukunci a kansa, a kansa ne ake rattaba hukunci. To wannan shine fa'idar rufe ayar da wannan, da Allah ya nuna cewa shi masani ne game da abin da yake cikin zukatan bayinsa. A nan sai mu fahimci tabbatuwar ilimin Ubangiji subhanahu wataala, cewa Allah subhanahu wataala mai faffaɗan ilimi ne, da ya ce wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne game da abin da yake cikin zukata. Zati sudur ita ce ma'abuciya kiraza, wato zuciya kenan. Abin da za mu samu na fa'ida akan wannan shine akwai tsoratarwa kenan game da abin da mutum zai ɓoye a zuciyarsa. Kamar ana tsoratar da mu ne kada ka ɓoye wani abu mara kyau a zuciyarka, domin idan ka ɓoye wani abu mara kyau ko ka ɓoye abin da Allah bai yarda da shi ba a cikin zuciyarka, to Allah zai yi maka hisabi akan wannan. Allah zai maka hisabi akan ka ɓoye kafirci ka bayyana ka musulunci. Misali, ka ɓoye kafirci a zuci ka bayyana musulunci, ko ka ɓoye wani abu a zuciyarka, to Allah ya san me ka ɓoye a zuciyarka. Lokacin da ka zo kana faɗar kalmar shahada, da gaske kake ba da gaske kake ba, Allah ya sani. Lokacin da kake kudurce wani abu a ranka wanda Allah baya so, Allah ya sani. Kenan sai zama wajibi akan mutum ya riƙa yi wa kansa hisabi, yana binciken menene a zuciyarsa, yana kallon abin da yake cikin zuciyarsa. Shin abin da yake cikin zuciyarsa alkhairi ne wanda Allah yake so ya yarda da shi, ko kuma sharri ne? To idan ya samu sharri ne a zuciyarsa, sai ƙoƙari ya inganta zuciyar, ya cika ta da alkhairi. A duk lokacin da Allah ya binciki zuciyarsa ya ga alkhairi ne a ciki. To wannan shine abin da ake buƙata, shine amfanin sanar da kai cewa Allah ya san abin da yake cikin zuciyar, dan kada ka bari wani abu ya shiga zuciyar ko ka kudurce wani abu a cikin zuciyar wanda yake mara kyau, wanda Allah bai yarda da shi ba. A taƙaice Allah ta'ala ya ce summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan, sannan sai Allah ya saukar muku daga bayan dangin wato bakin ciki da kuka shiga, ya saukar muku da aminci, nu'asan, wato shine an gaje, yakhsha ta'ifatan minkum, da yake lulluɓe wata tawaga daga cikin ku, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wata tawaga kuma abin da ya dame su shine mai rayukansu, rayukansu ne suka shagaltar da su, suka dame su, rayukansu kawai suka dame su, ba su damu da ci gaban wato musulunci ko a yi nasara ko kar a yi nasara. Yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna yin zato game da Allah wanda ba na gaskiya ba, zannar jahiliya, zato na jahiliya. Yaquluna, suna cewa hallana min al'amri min shay, shin muna da wani abu ne a cikin al'amarin? Qul, ka ce innal amra kullahu lillah, ka ce al'amari gaba ɗayansa na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin rayukansu abin da ba sa bayyana maka shi. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al'amri shay'un, da dai a ce muna da ta cewa a cikin wannan al'amarin, Ma qutilna hahuna, to da ba a kashe mu a nan gurin ba. Qul, ka ce da su, law kuntum fi buyutikum, da dai a ce kun kasance a gidajenku, labarada allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da wa'annan da aka kaddara musu kisa cewa za su mutu, da sun fito sun baro gidajen nasu, ila madaji'ihim, sun tafi zuwa ga gurin kwanciyarsu inda za a kashe su. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya aikata abin da ya aikata ne domin ya jarabci abin da yake cikin kirazanku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, kuma domin ya tsabtace abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, shi kuma Allah masani ne game da ba'abuciyar kiraza, wanda ita ce zuciya. Sai ce innal ladzina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah ta'ala ya ce innal ladhina tawallaw minkum, lalle wa'annan da suka juya, minkum, daga cikin ku, suka juya baya a filin yaƙi suka yi gudu, wanda wannan jumla ce da aka akkada ta da inna, aka akkada ta da inna. Allazina ismu inna ne, faɗin Allah ta'ala inna mastazallahum ash-shaytanu jumla ce wadda kuma jumlar khabar ce na inna. Yace lalle wa'annan da suka juya baya suka yi gudu, suka yi gudu, minkum, daga cikinku, yawmal taqal jam'an, a ranar haduwar jama'u guda biyu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma maktasab bi ba'di ma kasabu, to shaydan ne ya zamar da su, ko ya nemi ya zamar da su, ko kuma ya zamar da su da wani sashi na abin da suka aikata. Yace wa laqad afallahu anhum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe musu. Ita ma wannan jumla ta wa laqad afallahu anhum jumla ce da aka akkada ta da abubuwa guda uku da ake ƙarfafa magana da su, wanda shine rantsuwa da lamun da kuma qad. To a nan Allah labari yake ba mu game da wa'annan waɗanda suka yi gudu a ranar yaƙin Uhud, lokacin da kafirai suka juyo musu ta baya, suka zago musu ta baya, aka yi musu ƙofar rago, aka yi ta kashe wasu daga cikinsu, sauran da suka tsorata sai suka yi gudu, suka yi gudu na ceton rayuwa. To Allah yake bayar da labari cewa to lalle wa'annan waɗanda suka juya baya suka yi gudu a ranar yaƙin Uhud, minkum, daga cikinku, yawmal taqal jam'ani, a ranar haɗuwar jama'u guda biyu. Jam'ani nan musanna ne na jam, musanna ne na jam, abin da ake nufi da shi jam'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam wa jam'ul kuffar, wato jama'ar manzo sallallahu alaihi da kuma jama'ar kafirai. Ranar haɗuwar jama'u guda biyu, jama'ar manzon Allah da kuma jama'ar kafirai. Su musulmi suna ƙarƙashin jagorancin manzon Allah ne, su kuma kafirai suna ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. To Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum, lalle wa'innan da suka juya baya a guje daga cikin ku, ma'ana adbaru wa harabu, suka baya da baya suka gudu, wanda su ne mafiya yawan rundunonin, mafiya yawan sojojin, wanda suka gudu su ne mafiya yawa, wanda suka tsaya din ba su da yawa, wanda suka gudu sun fi yawa. Har ma malamai suka cewa wanda suka tsaya tare da manzon Allah yan kaɗan ne, wasu daga cikin su aka karkashe su har ya kai ba wanda ya saura tare da manzon Allah sai mutane 13. Daga cikin su akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Ali, wanda suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa waɗanda suka tsaya ɗin an karkashe su, don an samu wajen kusan mutum 30 daga cikinsu wanda aka kashe. Kowanne in an kawo manzan Allah hari ne zai tafi ya kare shi, ya bayar da rayuwar fansa ga manzan Allah, a kashe shi. Sai da aka kashe wajen mutum 30 a wannan gurin. Kowanne yana ƙoƙarin kare manzan Allah ne kar a taɓa shi. Amma duk da haka sai da suka ci nasarar fasa masa fuska da kuma karya masa haƙorinsa guda ɗaya. To waɗannan kaga su ne wanda suka kafe, suka dage, kuma 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wanda suka gudu ɗin sun fi yawa. Waɗanda suka juya baya a ranar haɗuwar jama'u guda biyu, lokacin da jama'un guda biyu suka haɗu fuska da fuska, to Allah ya ce inna mastazallahum shaytanu bi ba'di ma kasabu. To shaydan ne ya nemi ya zamar da su, ko ya zamar da su da wani sashi na abin da suka aikata. Istazalla A asalin Larabci shine talabul zalla, wato neman ka zamar da mutum. Zalla kuma shine zamiya, talalaɗiya. Wannan in ka taka abu mai sulɓi, talalaɗiya ta ɗibe ka ka faɗi, wannan shine zalla. To ana amfani da wannan ana nufin zamiya daga kan addini, ko kuma zamiya daga addini, mutum ya aikata wani kuskure. Duk wani kuskure a addini zamiya ne. To shedan ne ya nemi ya zamar da su in man ɗauke shi a ma'anansa na asali, wannan talabu zalla, ma'ana shedan ne ya kange su domin ya nemi ya zamar da su. Wasu malamai suka ce istazalla bi ma'ana azalla. Istazalla ma'ananta shedan ne ya zamar da su, tunda zamiyar ta abku, tunda ko zamiyar ta abku, kuma zamiyar daga waye? Daga shedan ne. Ma'ana inna ma azallahum, shedan ne ya zamar da su. Kenan abin da ake nufi da shi shi da ya afka da su cikin azzalal, ai auqa'ahum fi zalal, ya afka da su cikin talaladiya. Azzalal kuma shine al-khata'u wal inhirafu an sawab, shine kuskure da kuma karkacewa daidai. Duk wanda ya karkacewa daidai to ya zame daga kan daidai. To faɗin Allah da ya ce inna mastazallahum ash-shaytanu, kadai shedan ne ya zamar da su. Shaidan a nan ismu jinsin ne, yana kunsar duk wani shaidani. Shi yasa kowane mutum akwai shaidan tare da shi, akwai ƙarini na shaidan tare da shi, wanda yake umurtansa da sharri, yake kuma hana shi aikata alkhairi. Kowa yana tare da wannan. Manzan Allah kadai muke da tabbas Allah ya taimaki nashi ya musulunta, kamar da ya bayar da labari a hadisi. Amma mu namu ba mu da tabbacin musulunta su. Da ka aikinsa ne shi wannan shaidanin da yake tare da mutum ya umurce shi da sharri, ya hana shi aikata alkhairi. To kalmar ash-shaytan, kamar yadda mun yi bayanin ta lokacin da muka zo tafsirin suratul Fatiha, muka zo tafsirin isti'aza, mun yi bayani akan kalmar shaitan din daga ina ta samu asali. Wasu na cewa mushtaqqun ne min shatana idza ba'uda, an tsago ta ne daga shatana idan ya nisa, idan ya yi nisa, shi ne iza ba'uda. To an kira shaidan shaidan, suka ce li bu'dihi an rahmatillah, saboda nisa da yi da rahmar Allah. Shi yasa idan mun fassara ta da shatana sai zama kalmar munsarifa ce, ana sarrafa ta a abin nan al-irabi, wanda Allah ya ce wa hifzan min kulli shaytanin rajim, abin nan wa Hafiz abin nan ko wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, a suratul Hijr aya ta 17, ina tsammanin haka yake. To kaga nan muhalli shahidai min kulli shaytanin ya zama masruf, ya zo da kasarori guda biyu ƙasa. To kaga wannan sai ya zama masruf ne in mun fassara shi da shatana. Amma wasu malamai suka ce daga shata ne, shata ai halaka, ya halaka. To inda haka ne, to da kalman ba za ta zama masrufa ba, domin lokacin da aka kira shi da shaidan ana nufin sifata shi da wannan, ko kuma ana nufin a yi masa suna alam da wannan. Shi kuma alam ko kuma sifa idan suka samu ƙarin alif da nun suna zama mamnu'un min sarf, kamar Usman, kamar Sufyan, Affan, yadda har ya samu abin nan irin su Atshan, Jau'an, ko sifa ko suna in sun samu ƙarin alif da nun to suna zama mamnu'un min sarf. To kuma kaga a nan shaitan masruf ne, kaga ya nuna ba mamnu'un min sarf ne, ba daga shata ba ne. Inda daga shata ne to mamnu'u sarf ya kamata ya zamo, mamnu'un min sarf ya kamata ya zamo, saboda ya samu ƙarin alif da nun. Amma in mun ɗauke shi daga shatana to kaga wannan babu wani matsala. Shi yasa shine magana mafi ƙarfi, daga shatana ne, ma'ana wanda ya nesa da rahamar Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, kadai shaydan ne ya zamar da su da wani sashi na abin da suka aikata. Wannan ba'un din ta sababiyya ce, bi ba'di ma kasabu, ba'un ce lissababiyya, ai bi ba'di alladhi kasabu, da wani sashi na abin da suka aikata. To menene abin da suka aikata wanda ya zamo shine sababin da ya sa shedan yayi amfani da damarsa ya zamar da su? Shi da saban Allah, abin da suka aikata na sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An same su da wasu zunubai Wanda suka gabata, wanda suka aikata a baya, saba ma umarnin Annabi da sauran abubuwa irin wannan. Sannan shi shedan to sai ya amfani da wannan damar, sai ya zamar da su, sai ya jefa su cikin azzalal, talaladiya, saboda wannan zunuban da suka aikata. Domin zunubi yana buɗe wa shedan ƙofa ya samu dama akan ɗan adam. Shi yasa malamai suke cewa su zunubai suna zama sababin samuwar wani zunubi. Idan ka aikata wani zunubi, sai wannan zunubi ya zama sababin faruwar wani zunubi a gaba. Shi yasa salaf suke cewa inna min alamati qabulil hasana alhasana ba'daha. Alamar cewa Allah ya karɓi aikin ka mai kyau, aga ka biyo bayansa da mai kyau. Sannan wa min alamati raddiha, abin nan, wa min alamati raddiha as-sayyi'a ba'daha. Alamar cewa ba a karɓi aikin ka mai kyau ba, kaga in kayi mai kyau ka biyo bayansa da mummuna. Kayi aiki mai kyau, kana gamawa kuma sai ka tashi ka yi mummunan aiki, ka biyo bayansa da mummunan aiki. To wannan ya nuna wancan mai kyau din ba a karɓe shi ba. Domin zunubi yana janyo wani zunubi. Ɗan adam idan ya aikata zunubi, idan bai tuba ba, bai sauri ya tuba ba, to shedan zai iya amfani da wannan damar don ya samu ƙofa, sai ya afka da shi cikin wani zunubi. To haka zai ci gaba da jansa har ya wayi gari zunubansa sun kewaye shi, wa ahatat bihi khati'atuhu, sai zunuban su zagaye shi ta ko ina. Shi yasa malamai suke cewa innal ma'asi baridul kufur, ya ce su dangin ayyukan sabo kamar wasiƙa ce ta kafirci. Ma'ana tana nakaltar mutum, tana ciratar da mutum min marhalatin, wato daga wata marhala ila marhala. Wato yana ciratar da mutum marhala marhala. Idan ka aikata wani zunubi, sai cirata da kai zuwa ga wata marhala ta gaba, har mutum ya kai kimma ta ƙarshe ta zunubi, wanda shine kafirci. Ku gane, matuƙar mutum baya tuba. Shi yasa muke cewa hadari ne mutum ya riƙa ruduwa cewa ai ni Ahlus sunna ne, bana shirka, bana bid'a, dan haka ba sai na yi kaza kaza ba, sai ta sakaci da wajibai, ya ta kuma aikata abubuwa na sabo, yana ganin ai ba bid'a yake yi ba, ai an ce shedan ya fi son bid'a ma, to ni kuma bana bid'a. To sai daga wannan sabon da yake yi ba zai cutar da shi ba. Shi kuma matsalar sabon tsatsa yake sawa zuciya, kuma yana ciratar da mutum daga wani zunubi zuwa wani, wani zuwa wani, haka haka har ma mutum ya tsunduma ya fada kafirci ba tare da ya farga ba. Allah ya kiyaye. Ya zo yana inkarin wasu abubuwa da Allah ya wajabta, to kaga a nan kuma an fara fadawa kafirci. To wannan shine abin da ake ji wa tsoro. Kenan mu kiyaye zunubi, mu guje shi, shine tsira. Anan sai mu fahimci cewa ashe sababin da ya janyo aka karya wa'annan sahabban a yaƙin Uhud bayan su ne da nasara a karan farko, shine shedan da ya zamar da su, ya jefa su cikin talaladiya. Sai kuma aka bayyana sababin da yasa aka gina wannan sababin a kansa, shine wani sashi na abin da suka aikata na sabo. Wannan sashin abin da suka aikata na sabo shi ya janyo har shedan ya samu dama ya jefa su cikin talaladiya. To sai mu samu wasu fa'idodi ƙarƙashin wannan kamar haka. Fa'ida ta farko, za mu fahimci cewa ashe duk wani barin wajibi da mutum zai yi, ko kuma duk wani aikata haramun da mutum zai yi, to wannan zamiya ce ta shedan, talalaɗiya ce, shedan ne ya fusge shi. Domin shedan shine wanda yake yin umarni da alfasha, kamar da muka sani, kamar da Allah ya faɗa, kuma yake hana aikata abin da yake ma'ruf. Duk abin da ya faru na sakaci a wajibi, sakaci a wajen aikata wajibi, ko kuma abin da ya faru na afkawa cikin haramun, to wannan abin daga shedan ne. Mun fahimci haka daga wannan jumla da muka karanta. Fa'ida ta biyu, muna fahimtar ɗan adam akan yi masa uquba da wani sabo ta dalilin wani sabo da ya aikata. Akan yi masa uquba, hukunci a masa uquba da aikata wani sabo da zai yi ta dalilin wani sabo da ya aikata a baya. Sai wannan sabo na biyu ya zama uqubar sabansa na farko. An gane ko? Ya zama uqubar sabansa na farko. To sai mu fahimci cewa kenan ita uquba, idan aka ce uquba, ita uquba ba ta keɓanta game da raɗaɗin jiki. Ba sai ka ji raɗaɗi a jikinka ba za ka fahimci cewa an maka uquba. Ba sai ka rasa wani abu da kake sha'awa ba kaɗai za ka fahimci cewa an maka uquba. Bal uquba tana kasancewa har ta hanyar watsi da ayyukan ɗa'a. Wani aikin ɗa'a gashi mutum ya kasa yi, shi kansa wannan uquba ne. Mutum ya aikata zunubin da zai hana shi aikata ɗa'a, shi kansa wata uquba ce. Ana ambatowa daga Alhassan al-Basri yana cewa innar rajula La yuhrama qiyamul layli bima fa'ala min al-ma'siyah. Yace shi mutum ana haramta masa yin qiyamul layli ta dalilin wani sako da ya aikata, sai ya kasa tashi yayin qiyamul layli, ko bacci ya kwashe shi, ko wata kasala ta jibge shi, ko wani abu, sai ya kasa yin qiyamul layli ta dalilin wani sako da ya aikata. Daka idan magabata suka ga bacci ya kwashe su, ba su tashi sun yi qiyamul layli ba, bincike suke wai mai suka yi da daddaren nan na kuskure, dan sun san ana yi wa mutum uquba ta dalilin wani sako da ya aikata, a hana shi aikata wani aiki na da'a. Shi ma kansa wannan uquba ne. Ashe ba sai ka ji zafi a jikinka ba, ko an cutar da kai a jiki, ko an haramta maka wani abu da kake sha'awa kaɗai, wannan ne uquba. Haka ko shakka babu dangin ayyukan sabo suna janyo wa ɗan adam taɓewa. Abinda zai taimaki wannan abin da muka faɗa ɗin, wannan ayar da muka karanta ko wannan gaba da muka karanta, inna mastazallahum ash-shaytanu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Shaytan ne ya zamar da su da wani sashi na abin da suka aikata, wanda akan wannan ne muka gina wa'annan fa'idodin. Sannan akwai wasu ayoyi da suke karfafarsa, da suke karfafar wannan fa'intar, irin faɗin Allah ta'ala, fa bima naqdihim misaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi. Amma idan aya ta 13, Allah ce fa bima naqdihim misaqihim, saboda wani laifi guda ɗaya da suka aikata, shine mai warware alƙawarinsu. Sai yi wa Allah alƙawari sai suka warware. To kaga wannan laifin da suka aikata, la'annahu, Allah ce sai muka tsine musu, sai muka la'ance su. To kaga wannan uquba ce badaniya, uquba ce ta jiki, aka tsine musu, wanda tsinewar za ta janyo musu azaba. Yace kuma waja'alna qulubahum qasiya, kuma muka sanya zukatansu suka zamo a ƙeƙashe, a bushe. Kaga wannan uquba ce diniya, domin zuciyar da ta ƙeƙashe ta bushe, imani baya ratsa ta. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, to sai suke karkatar da kalima daga bagiranta. Allah ya faɗi kaza sai su canza su sa kaza. Kaga wannan ita ma uquba ce a cikin addini. Yace kuma wa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi, kuma suka rasa wani kaso daga cikin abin da aka tunatar da su shi. Kuna fahimtar wannan? Kaga wancan saban na farko duk shi ya janyo abubuwan suka yi ta hawa har suka kai wannan matakin. Da haka dai dangin ayyukan sabo suna da asbab sayyi'a da kuma awaqib wakhima, suna da sababba munana kuma suna da ƙarshe wanda yake mara kyau. Muna roƙon Allah ya kare mu daga aikin sabo. Sannan muna fahimtar haramcin gudu a wajen yaƙi idan jama'u guda biyu sun haɗu. In kafin jama'un su haɗu ne ka koma, ko kuma ka gudu ko ka koma, to wannan ba za a ce dan me ba. Nan ba za a ce ka aikata haramun ba in dai ba kana daga cikin waɗanda ya zama dole ku fito ba. Amma idan jama'un guda biyu suka haɗu, jama'ar kafirai ta ga ta musulmi, ta musulmin ta ga ta kafirai, fuska da fuska, to haramun ne mutum ya gudu a wannan halin. Sannan kuma guduwa sai ta zama yana daga cikin zamiyar shaidan. Me yasa muka ce haramun ne? Saboda Allah ya ce ya yafe musu gudun da suka yi. Allah ya yi me? Ya yafe musu. Inda abin da suka aikata bai kai matsayin zunubi ba, ba zunubi ba ne, ba haramun ba ne, kaga ba za a ce an yafe musu ba. Amma da aka ce an yafe, ya nuna cewa abin da suka yi laifi ne da yake buƙatar yafiya. Sai dai muna togace wani hali da idan mutum ya gudu shari'a tana yi masa rangwame. Akwai wani halin da in mutum ya gudu a wannan halin to ana masa rangwame. Hali na farko, idan adadin rundunar kafirai ya linka ku biyu, ya linka ku sama da biyu, nake son cewa sama da biyu, a kaddara ku mutum 1000 ne, su kuma mutum 3,000, kun gane? Ko ku 1000 ne, su kuma 2,500, kaga dai sun linka ku sama da me? Sama da linki biyu. To a nan idan kun ga akwai matsala kuna iya guduwa. Yawwa, wannan in mutum ya gudu bai yi laifi ba, amma kuma ya tsaya ya kafi a yaƙin kuma shi ya fi falala. In ya gudu bai yi laifi ba, amma in ya tsaya aka fafata kuma ya fi falala. Allah ta'ala ya ce fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Yau an samu mutum 200 daga cikin ku, to za su rinjayi, an samu mutum 100 daga cikin ku za su rinjayi 200.
In an samu mutum 1000 daga cikinku, za su rinjaye mutum nawa? Mutum 2000. Allah ya ce wannan kuma bi iznillahi, da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, sai dai ku dage ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. In sun linka ku biyu kacal, ku 1000 su 2000, to ku tsaya ku yaƙe su, guduwa haramun ne. Amma in sun ƙaru akan haka, to in mutum ya gudu ba laifi, amma kuma ya tsaya ya fi falala. Hali na biyu da idan mutum ya gudu ba a kama shi da laifi, idza kana mutaharrifan li qitali, idan ya gudu ne domin ya juya, domin wato domin ya abin da ya karkatar da yaƙin, kamar ya gudu dan da niyyar ya dawo, ko kuma ya yi ruga da gudu dan ya ɗauko makami, saboda makamin da yake hannunsa ko ya karye ko ya dakushe, sai ya koma a guje dan ya ɗauko wani makamin. Ko gane wannan? Ko kuma dan ya zaburar da wasu mutane akan yin jihadin, ko kuma ya tafi domin su ga kamar ya gudu sai su saki jiki sai ya sake dawowa. Kaga wannan zai sa su tsorata, saboda yayi kamar ya gudu, sun saki jiki sai su ga kuma ya dawo. Almuhim dai ya zama ba ya gudu ba ne da niyyar guduwa, irin ja da bayan da rago yake yi, irin wannan ne yayi, to shi ma babu laifi. Hali na uku shine mutahayyizan ila fi'a, wanda zai je domin ya haɗu da wata tawaga, ma'ana ga wata jiha can ta yi rauni, sai ya ruga da gudu daga nan dai ya je ya haɗu da waccan runduna da ta yi rauni, ko kuma wani ɓangare ya rugo da gudu don ya haɗu da wani ɓangare don ya ƙara masa ƙarfi, shi ma nan babu laifi akan wannan. Wannan gudun da aka yi bai zama zunubi ba. Amma duk wani gudu da aka yi wanda ba wannan ba, ya zama guduwa ne mutum ya yi don ya ceci ransa, to yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannamu wa bi'sal masir. Allah ce ya ku masu imani, idan kun haɗu da kafirai a filin yaƙi, fala tuwalluhum al-adbar, kada ku juya musu baya ku gudu. Wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu, duk wanda ya juya musu baya a wannan ranan, illa mutaharrifan liqitalin, in dai ba wanda ya ja da baya irin na rago ba, aw mutahayyizan ila fi'a, ko dan ya je ya haɗe da wata tawaga, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to hakika ya koma ne da wani fushi daga Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce jahannama, wa bi'sal masir, cir da ita a matsayin makoma, Allah ya kare mu. Sannan muna fahimtar tabbatar da cewa shedan yana da tasiri akan bawa a cikin aikinsa na ƙwarai, hatta a wajen jihadi. Aikinka na ƙwarai da kake yi, shedan yana iya maka tasiri a cikin wannan aikin, ko ya hana ka aikatawa, ko kuma ya dakushe maka himma da ƙwazo. Hatta a wajen jihadi shedan baya rabuwa da mutane. Har a jihadi yana bin mutane, na ƙoƙari ya ga ya bata musu wannan aiki nasu na ibada. Gashi Allah ana gaya mana wanda suka yi gudun nan a ranar yaƙin Uhud, ranar haduwar jama'un nan guda biyu, inna mastazallahum ash-shaytan, inna mastazallahum ash-shaytan, shaytan ne ya afka da su, ya zamar da su. To da wace hanya za mu bi don mu kare kanmu daga shaytan? Ta wace hanya za mu kare kanmu? Hanyar da za mu bi mu kare kanmu daga hanyar shaidan, Allah ya kare mu, shine ambaton Allah. Shi yasa Allah ya ce idza laqitumul ladina kafaru, abannan ko fasbutu, ya ku masu imani, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta ku dage. Idan kuka fita yaƙi, to fasbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa domin ku rabauta. Ya ku masu imani, idan kuka fita yaƙi, to ku tabbata akan digadiganku. Fasbutu, ku tabbatu akan digadiganku, to kuma wazkurullaha kathiran, ku ambaci Allah. Da ambaton Allah yana koran shedan. Yawan ambaton Allah da yawan zikiri da yawan kabbara yana koran shedan. To abin da yake koran shedan shine ambaton Allah. Allah ta'ala ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Idan wani abu, idan wata fusga daga shedan ta same ka, to ka nemi tsarin Allah. Suratul Araf aya ta 200. Kenan kariya daga shedan shine a duk lokacin da ka ji ranka yana ƙoƙarin hana ka wani alkhairi, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A duk lokacin da ka ji ranka yana sha'awar wani munkari, shi ma ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan wannan shaidan din da yake cikin zuciyar kowane bawa shi ke zuwa yana raya masa wayannan abubuwa. Sai ka ji ga wani alkhairi amma kuma kana son ka yi ko ka saba yi, Sai ya zo sai ta ƙoƙarin nuna maka kasala, gajiya, kaza kaza kaza. To duk wannan aikin shedan. Kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka miƙe, to kai maganin sa. Haka kuma idan kaga ya zo yana ƙoƙarin ya nuna maka wani munkari, ya sa ka ka aikata wani munkari, hanyar shine isti'aza. Tunda ba ganin sa ake yi ba, balantana ka make shi. Inda ana ganin sa ne, da sai ka samu wani gatari ka abin nan ka karya masa kafar baya. To ba a ganin sa, to sai dai isti'aza, ka nemi Allah subhanahu wataala ya tsare ka. Ta hanyar addu'o'i da zikiruruwa ake samun kariya daga shaidan da sharrinsa. Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Sannan a lokacin da Allah ya bayyana musu kuskuren su, ya nuna musu cewa kuma su ne suka yi sababin abin da ya faru, sai ce walaqad afa ankum, to kuma haƙiƙa walaqad afa Allahu anhum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe musu. Walaqad afa Allahu anhum, haƙiƙa Allah ya yafe musu. Wannan kaga yayi kama da abin da ya gabata da ya ce summa sarafakum anhum liyabtaliyakum walaqad afa ankum. Wannan ma yayi kama, can an ce an yafe musu, nan ma kuma Allah ya sake maimaitawa. An aka maimaita yafiyar har sau biyu da a akadan musu da cewa an yafe. Sannan wajen nuna an yafe din kuma aka ce walaqad afa ankum, aka akkada da abubuwa da ake ƙarfafa magana da shi. Wannan yana nuna cewa Allah ya yi yafiya ga wanda suka yi gudu a ranar yaƙin Uhud. Shi kuma al'afu shine tarkul mu'akhazati ala dhanbi, shine a bar, wato a ƙyale kama mutum da zunubinsa. Mutum yayi zunubi ba za a kama shi da shi ba. To a galibi shi al'afu yana kasancewa ne fi tarkil wajibat. Yafiya tana kasancewa ne a wajen barin wajibai. An gane kenan, anna Allah afa amman taraka alwajiba, Allah ya yi yafiya akan wanda ya bar wani abu da ya wajaba a kansa. Wajibi ne su tsaya a filin yaƙin, amma suka bar wannan wajibin, Allah ya ce ya yafe musu. Ita kuma maghfira tana kasancewa fi man fa'ala al-muharram, wanda ya aikata abin da yake haramun. Maghfira ana amfani da ita akan wanda ya aikata haram. Afuwa ana amfani da ita akan wanda ya bar wajibi. Kun gane? Da haka a nan sai mu fahimci akwai bayani, Allah yana bayyana yafiyarsa game da wa'annan sahabbai da suka gudu a ranar yaƙin Uhud. Sannan ana nuna mar cewa yana kamata a ƙarfafa wata magana saboda a ƙara samar da natsuwa a cikin zukatan wanda ake wa magana. An ce walaqad afa ankum, aka ce haƙiƙa wallahi, wato wallahi tabbas haƙiƙa an yafe muku. Aka ƙarfafa yafiyar, aka tabbatar musu da ita saboda su samu natsuwa a cikin zukatansu. Sannan akwai bayanin falalar Ubangiji a cikin wannan. In ba haka ba, guduwa a filin yaƙi wanda ya faru daga waɗannan sahabban babban laifi ne, yana daga cikin kaba'irul dhunub. Amma rahamar Allah tana da faɗi, musamman akan waɗannan bayan Allah. Shi yasa Allah ya yalwace su da rahamarsa, ya ce ya yafe musu, ya ce walaqad afa anhum, kuma haƙiƙa walaqad afa Allahu anhum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai haƙuri. Al-ghafur min asma'illah, suna ne daga cikin sunayen Allah. Al-halim shi ma suna ne daga cikin sunayen Allah. Al-ghafur ma'anansa zul maghfira, ma'abucin gafara, shi ne sitru zamb wa tajawuzu anhu, a sitirce maka zunubinka. Domin asalinsa daga al-maghfar ne, shine abin da mayaƙi ke sawa a kansa dan ya kare kansa daga kibiya ko sara. To kaga ya hada tsakanin sitircewa da kuma bayar da kariya. Amma al-hulmu shine at-ta'anni wa adamu sur'a, bin abu sannu da rashin yin gaggawa shine al-hulm. Yasa Ibn al-Qayyim yake cewa wa huwa al-halimu fala yu'ajilu abdahu bi uqubatin liyatuba min isyani. Allah shine al-halim, baya gaggautawa bawansa uquba domin ya tuba daga saban da yake yi. Kenan al-halim shine al-mumahhilu lil ibad, wanda yake jinkirtawa bayi, yake bin su a sannu, baya gaggawar kama su ya musu uquba domin su yi mai, domin su tuba daga laifin da suke aikatawa. A nan muna fahimtar tabbatarwa Allah wa'annan sunaye guda biyu, sunan mai sunan al-ghafuru da kuma suna na al-halim, da kuma abin da suka kunsa ƙarƙashin su na sifofi. Al-ghafur yana kunshe da sifa ta al-maghfira, al-halim yana kunshe da sifa ta al-hulm, wanda shine haƙuri da kuma wato jinkiri ga bayi. A taƙaice Allah subhanahu wataala ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle wa'annan da suka juya baya a guje daga cikin ku A ranar haɗuwar jama'an nan guda biyu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, to kadai shaytan ne ya zamar da su saboda wani sashi na abin da suka aikata. Walaqad afallahu anhu, kuma haƙiƙa Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne, halimun kuma mai haƙuri. A nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.